Wannan yana tambaya ne akan mace da take da ciki ko kuma take shayarwa a cikin watan Ramadan, wanda har ya kai ba za ta iya yin azumi ba, to ya za ta yi? Wannan duk shekara sai an yi irin wannan tambayar. A matar da take da shayarwa ko take da ciki, zanto kuma ba za ta iya yin azumin watan Ramadan ba, malamai suna da maganganu daban-daban a kanta, kusan za su kai maganganu biyar. Me ya kamata ta yi, me bai kamata ta yi ba. Akwai daga ciki waɗanda akwai ƙaulin da yake cewa za ta ciyar, za ta rama kuma ta ciyar. Da wannan ƙaulin Mujahid ibn Jabr daga cikin almajira Abdullahi dan Abbas shi kadai aka ruwaito ya faɗi wannan maganar, yasa ba ta da ƙarfi. Akwai waɗanda suke cewa za ta rama abinda ta sha, za ta rama, wato za ta iya ta sha saboda abinda yake cikinta ko kuma saboda shayarwar da take yi, sannan kuma bayan azumi ta rama, wato kamar dai mara lafiya ko matafiyi. Mara lafiya da matafiyi an musu rangwame cewa za su iya shan azumi, sannan kuma daga baya suka samu dama sai su rama. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wasu daga cikin malamai kuma suna ganin cewa za ta ciyar ne ba sai ta rama ba, za ta ciyar ba sai ta rama ba. Daga cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi akwai Abdullahi ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Umar da wasu daga cikin malamai kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wannan shine ƙaulinsa, kamar Ishaq daga cikin magabata, Ishaq ibn Rahuya, wannan ita ce fatawarsa, shine mazhabarsa. Abdullahi dan Abbas an ruwaito daga gare shi cewa yana ilhaƙin mace da take da ciki ko take shayarwa, yana haɗa ta da, yana cewa za ta ciyar, yana sa ta a ƙarƙashin faɗar Allah wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ga waɗanda ba za su iya yi ba, wato za su iya yi ko za su iya yi su sha wahala, wato suna iya su yi amma da wahala, to Allah ya ce sai su ciyar da miskini fidiya. To Abdullahi dan Abbas yana cewa waɗannan da Allah yake cewa wa alal ladina yutiqunahu sune ash-shaykhul kabir ko al-ajuzul kabira, tsoho ko tsohuwa waɗanda ba za su iya yin azumi ba. Ya ce haka nan macen da take da ciki, haka nan matar da take shayarwa, sai duk waɗannan za su shiga ƙarƙashin wa alal ladzina yutiqunahu, cewa za su iya yi ko ba za su iya yi ba, ko za su iya yi da wahala, to waɗannan za su ciyar a madadin kowane yini za su bayar da rabin mudu, wato rabin sa'i, afwan, mudu biyu, ko kuma su ciyar da wani abincin da zai ci ya ƙoshi a zama ɗaya, ba wai a yinin gaba ɗaya su bashi abinci da safe, su bashi da rana da daddare ba, a'a, abin da zai samu ya ci a zama ɗaya, to wannan yana iya zama a makwafin azumi ɗaya. Abdullahi dan Umar, kamar yadda yake cikin Sunan Daraqutni da salsala mai kyau, akwai 'yarsa da take aure, to sai ta zo ya zanto tana da ciki, har ma ya ta shiga watan tara, watan ta na tara, to sai ya zanto tana wahala. Sai Abdullahi dan Umar ya ce da ita kawai ta ciyar, a ta sha azumi sai ta ciyar, ta sha azumi sai ta ciyar. To wannan kaulin yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, saboda Waɗannan sahabbai guda biyu ba a samu wani sahabi da ya saba musu ba. Ba a samu wani daga cikin sahabbai da aka ruwaito fatawarsa ta saba ta waɗannan ba. Shi kam Ibnu Hazm cewa yi ma ba za su ciyar ba, ba za su rama ba. Ya ce babu dalilin da zai sa a ce su ciyar, saboda wani haraji ne da Allah bai ɗora musu ba. Hakanan ramawar ba inda aka ce su rama. To wannan ƙauli ne wanda yake ya fita daga maganganun sauran malamai. Imam Malik yana bambancewa tsakanin macen da take da ciki da wacce take shayarwa. Ƙaulin da aka ruwaito daga Imam Malik yana bambancewa tsakanin mai ciki da mai shayarwa. Yana ga mai ciki za ta rama, mai shayarwa kuma za ta ciyar kuma ta rama. Wato ya haɗa mata duka biyun. Amma dai magana wacce take tana da tushe daga fatawar sahabbai ita ce maganar cewa za ta ciyar, ba lalle kuma sai ta rama ba. Wannan kuma yana tambaya cewa ya zaman shedan yake a sallah. Wanda zai ce shedan yana sallah ne, har zai yanzu ce ya yake zama a sallah. Akwai hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zauna a sallah yana shimfiɗa ƙafarsa ta hagu, sannan ya kafe ƙafarsa ta dama, wanda shine zaman da ake cewa al-iftirash. Shi yake cewa al-iftirash. Yake tace, sai tace kuma wa yanha an uqbati shaytan, wa yanha an uqbati shaytan, yana kuma hana zama irin na shaydan, wa huwa al-iqa, shine zaman da ake cewa al-iqa. To al-iqa a larabci abu biyu ne, wato kala biyu ne. Akwai zaman da ake ce masa al-iqa, shine mutum ya zauna akan duwawunsa, ya kafe kafafuwansa, ya kuma aje hannayensa a gefensa, wato irin yadda tsugunan kare yake, wanda ya ga yadda kare yake tsugunawa yake zama, yadda kare yake zama, to irin wannan shi ake cewa al-iqa. Ana ce masa al-iqa. Kuma a malaman lugha, malaman harshen larabci sun fassara al-iqa da wannan, kamar Abu Ubaida, Ma'mar ibn al-Musanna da almajirinsa Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam da wasu daga cikin malaman lugha, malaman harshen larabci sun fassara al-iqa da cewa irin wannan zama, to mutum ya zauna akan duwawunsa, ya kafe kafafuwansa, sannan kuma ya sanya hannayensa a ƙasa a gefe da shi, irin dai yadda kare yake zama. Ce kowane abu, wato in yana zaune, in yana tsaye ya fi in yana zaune tsawo, amma banda kare, shi in yana zaune ya fi tsawo akan in yana tsaye. To sannan akwai al'iqa, wani zama wanda yake tsakanin sujjada da sujjada, tsakanin sujjada ta farko da sujjada ta biyu. Shi kuma mutumin da zai, shi kuma zaman da mutum zai ya kafe kafafuwansa ya zauna akan digadigansa, ya kafe kafafuwansa ya zauna akan digadigansa tsakanin sujjada ta farko da ta biyu, wannan shi ma ana kiransa al-iqa. To wancan na farko malamai sun yi ittifaki akan cewa bai halatta mai sallah yayin shi ba. Malamai sun yi ittifaki akan cewa ba a yarda mai sallah ya irin wancan zama na farko da muka yi bayani ba, wanda kare yake yi. Suka ce kuma wannan shine uqbatu shaitan, shine zaman shaitan din da ake magana. Wasu daga cikin malamai ma suka ce duk wanda yayi irin sa a sallah, sallar sa ta ɓaci, musamman ma waɗanda suke ganin annahyu yaqtadil fasad, cewa duk abin da aka hana in mutum ya yi shi a cikin ibadarsa to ibadar ta ɓaci. Akwai malaman da suke ganin haka, cewa dukkan wani abin da aka hana yin sa in mutum ya yi shi a ibadarsa ta ɓaci. Don haka suna cewa mutumin da ya irin wannan zama A cikin sallah, to sallarsa ta ɓace, saboda hadisin Aisha da ya ta ce wa yanha an uqbati shaitan, yana hana zama irin na shaidan. To wannan shi kuma na biyu, wanda mutum zai kafe kafafuwansa ya zauna akan digadigansa, wanda ya tabbata a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim. Tawus, almajiran Abdullahi dan Abbas, yake tambayar Abdullahi dan Abbas game da irin wannan zama, shine al-iqa din. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce innahu sunna, ko huwa sunna, ya ce sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi Tawus yake cewa kunna naqulu innahu jafa'un birrajuli, kunna naqulu innahu jafa'un birrajul, muna ganin wannan zaman wani jafa'i ne ga mutum. Ar-rajul birrajuli shine mafi shahara daga cikin ruwayoyin da aka yi na shi ta wannan gaba, domin akwai waɗanda suke cewa birrijli, akwai wanda suka rinjaye da cewa birrijli shine daidai, wato jafa'i ne ga kafa ita kanta. Kamar Abdullahi, kamar Ibn Abdul Barr yana ganin haka ya kamata a karanta hadisin jafa'un birrijli, saboda ruwayar da ta zo bil qadam ya raunana waccan. To amma abin da ya fi inganci shine birrajuli, saboda akwai ruwaya a cikin Musnad na Imamu Ahmad jafa'un bil mar'i, kaga wanda yana ƙara fassara maka birrajul ake nufi ba birrijli ba. To sai Abdullahi dan Abbas ya ce da shi innahu sunnatu nabiyyik, yin haka sunnar annabinka ne sallallahu alaihi wa sallama. Saboda wannan zama tsakanin sujjada da sujjada mutum ya zauna akan digadigansa, wannan wani abu ne da ya tabbata a sunna. Shine kuma fatawar Abdullahi dan Abbas kamar yadda muka ji, sannan kuma shine ra'ayin almajirinsa Tawus, shine ra'ayin Abdullahi ibn Zubair daga cikin sahabbai, shine ra'ayin Tawus ibn Kaisan da wasu daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas. An ruwaito cewa Abdullahi dan Umar an gan shi yayi irin wannan zaman tsakanin sujada da sujada, amma dai ya ba da uzurin cewa ba shi da lafiya ne, ya samu matsala tun a yaƙin Khaibar inda ya samu gocewar kafa. To tun wannan lokacin in ya zo zama a sallah yakan sha wahala sosai, to sai kan zauna akan digadigansa. Su haka wasu daga cikin malamai sun jingina masa cewa shi ma yana da wannan ra'ayin. To amma wanda ya ji maganar shi Abdullahi dan Umar na cewa uzuri ne yasa haka, to kaga ba za a jingina masa a wannan ra'ayi ba. Saboda haka abin da ya fi inganci shine halaccin yin wannan zaman tsakanin sujjada da sujjada, ya halatta a yi wannan. Amma wanne ya fi, a yi wannan zaman ko kuma a yi iftirashi, wato mutum ya zauna a kan ƙafarsa ta hagu ya kafe ƙafarsa ta dama, ko kuma ya zauna a kan digadigansa tsakanin sujjada da sujjada, wanne ya fi? Babu shakka abin da ya fi yawa na aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine iftirash, tsakanin sujjada da sujjada mutum ya zauna akan ƙafarsa ta hagu ya kafe ƙafarsa ta dama, wannan shi ya fi yawa. Amma babu laifi don mutum ya yi wancan zama a duk sanda ya buƙaci hakan, musamman idan a wuri ne wanda watakila ko akwai matsatsi ko wani abu irin wannan, dan mutum ya yi babu komai. Wannan sunna ta tabbatar da wannan. To saboda haka a kalar farko na wannan zama al'iqa irin wanda kare yake yi shine wanda ake kira aqbatu shaitan, zaman shaitan. Sai wani wanda yake tambaya akan POS, ya hukuncinsa, ya halatta ko bai halatta ba, don wasu suna cewa interest ne. POS sana'a ce ta halal, ba haram ba ne.
Ba rance ba ne, ba musayan kuɗi da kuɗi ba ne. In rance ne aka baka ka ƙara wani abu a kai, komin ƙanƙantarsa, sunansa riba. Hakanan idan musayan kuɗi da kuɗi ne kawai aka yi, to shi ma wani abu ya ƙaru a kai, sunan shi riba. Amma shi mai POS wani aiki ne ka sa shi ya yi maka, ka sallame shi, haka wannan ba a kiransa riba. Wani abu ne wanda in za ka yi, kai ma ka san cewa za ka ɓata lokacinka, watakila za ka ɓata ma kuɗin aljihunka, tunda za ka buƙaci ka je inda banki yake, ka bi layi, sannan ka karɓo wannan kuɗi da kake so. Sai shi mai wannan POS ya hutar da kai, shi ya yi maka wannan aikin ta hanyar zuwa ya karɓo wannan kuɗaɗe, in layin ne ya bi, in ma kuɗin motar ne, in ma menene, ya zo ya maka wannan. Kai kuma bayan ka karɓa, sai ka sallame shi abinda yake haƙƙinsa. To wannan ba a cewa canjin kuɗi da kuɗi, kuɗinka ne kawai aka baka shi a cash, amma ba canjin kuɗi da kuɗi ba, kuma ba bashi ka karɓa ba. Wani akwai abin da a bankuna ake cewa, ake ce masa tahwila ko alhawala. Akwai alhawala a cikin littattafan fiqhu wanda take nufin kana bin wani bashi, kai kuma wani yana bin ka, sai ka haɗa wanda yake bin ka da wanda kake bi, sai ka je ya biya shi. Wannan littattafan fiqhu ana ce mata hawala. Akwai kuma alhawala ta zamani, shine kana nan kana so ka tura kuɗi wata ƙasa, ka je banki, daga can ka ba da kuɗin, su kuma su tura maka can wancan bankin, shi wancan mutumin da kake so ka tura kuɗin ya karɓa. Ya karɓa, kai kuma banki zai caje ka abinda yake caza na wanda ya yi irin wannan, wato tura kuɗin, wannan transfer ɗin. To wannan kuɗin transfer ɗin da ake cira, yawancin malamanmu da suka yi fatawa a kai sun yi fatawa akan halaccinsa, cewa aiki ka bayar aka yi maka. To babu bambanci tsakanin waccan transfer ta banki da zaka je ka yi da wannan transfer da zaka yi tsakaninka da mai POS. Kuɗinka ne ka kai transfer ɗinsa zuwa account ɗinsa, ya ɗauka ya baka. Malamai sun yarda da waccan transfer ɗin, to ma transfer ɗin ita ma haka take. Saboda haka sa shi a cikin babin riba akwai ƙuntatawa, kuma wani abu ne wanda ya samarwa da mutane sauƙi ƙwarai da gaske. Maimakon aje a bilahi ana neman a ciri kuɗi a ATM, wanda a can ma sai an ciran maka, ko da can ne kaje sai ka ciri, sai an ciran maka wani abu in ka ciri kuɗi a ATM ɗin. To maimakon wannan aka sauƙaƙe maka, ba za ka bi layin ATM ba, za ka bi layin banki ba, za ka kashe kuɗinka ba, za ka ɓata lokacinka ba. Shi kuma ya yadda ya zo ya kama haya, ya ɗau, ya daina komai, ya je banki, ya yi waye, ya yi waye, ya karɓo kuɗaɗen cash, kai kuma in ka zo ya baka, kai kuma ka sallame shi. Wannan akwai sauƙaƙawa ga jama'a, sannan su kuma masu wannan sun samu sana'a. Saboda haka ba za a kira shi interest ba. To sannan ya ce, malam, ina son ka dan Allah, na ji wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya ce idan kana son mutum ka faɗa mishi. To kuma muna son ka dan Allah, kuma muna addu'a Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya so mu da kai da sauran musulmi duka. Allah ya haɗa mu a gidan rahamarsa ranar gobe kiyama.